Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'ad, yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje cikin 'yan takaitattun mintoci za mu yi karatu a cikin littafin An-Nahwul Wadih na biyu, wanda Mustapha Amin da Ali Aljarim suka wallafa, wanda littafi ne da yake bayyanar da ƙa'idoji na harshen Larabci, wanda An-Nahwul Wadih na farko mas'alolin da ya tattauna a tsakanin aljumlatul mufida ne da aljumlar ismiya da jumlar fi'liya da al-mubtada da al-khabar da kuma al-af'al al-madi wal mudari'i wa al-amri wa fi'l al-amr, sannan da wayansu abwab dai na nahawu. Shi kuma athanawi sai ya haɗa da sarfu, tunda kamar yadda muka faɗa aka ce annahawu a wata ma'anar ana nufin sarfu. To sai ya fara da al-mujarradu wal mazid. Fi'ili dangane da gininsa ya kasu kaso biyu: akwai fi'ilin da ake kira alfi'ilul mujarrad, akwai kuma fi'ilin da ake kira alfi'ilul mazid. Alfi'ilul mujarrad shine kalma ce ta aiki wadda tun asali da aka samar da ita a haka take, ba a ƙara mata komai ba. Da haka duk inda za a juya ta, za a juyo ta ne daga asalinta. To wannan mafiya yawan af'alu mujarradai ne. Idan aka tambaye ka ka ba da misalin mujarradai, ka iya cewa kamar irin su zahaba, su kharaja, su ada, su akala. Mafiya yawan fi'ilan da ka sani kuma suke da sauƙin faɗa a baka, duka af'alu ne mujarrada. To alfi'ilul mazid kuma shine fi'ili ne asalinsa mujarrad ne, to amma saboda ana buƙatar a canja masa ma'ana ta hanyar karkatar da ma'anar, sautin yana yi, karkatar da ma'anar ko kuma ƙara masa amo a ma'anar, to sai a ɗauki waɗansu harafai da ƙa'ida ta yadda a yi ƙari da su, sai a jona masa ko a farko ko a tsakiya ko a farko da tsakiya, ko kuma a ninka wani harafi daga cikin harafansa. Wannan shine ake kira almazid. To ƙa'ida an yadda a ƙara harafi ɗaya, kaman fa'ala, sai a ƙara mata alifun a farko, sai ya zama af'ala. Misali kaman zahaba, sai a ce azhaba. Wa law shi'na lanadhhabanna, ko kuma alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Kaga azhaba daga asalin zahaba ne, amma sai dai ya tashi daga ma'anar ya tafi ya kuma koma ma'anar ya tafiyar. Ya zama shi wanda aka faɗa ɗin a matsayin fa'il ba shi ne ya tafiyar ba, a'a, shi ne ya sa aka yi tafiyar. Saboda haka sai ka ce idan kana so ka mayar da wannan sunan da ya zo a gaban fi'ili ya zama shi ne ya sa aka yi aikin ba shi ya yi aikin ba, to ɗauki aikin in ala wazani fa'ala yake ka mai da shi ala wazani af'ala, sai ka ce wannan ya zama mazidun bi harf. Ko in ka ga dama ka ɗauki alifun ɗin ka da shi tsakiya, a madadin fa'ala sai ya zama fa'ala. Kamar misali qasama, idan abinsa ne ya raba tare da wani, a madadin ƙasama ya raba wani abu, ƙasama kuma ya ɗau wani ɓangare ya ba wa ɗayan wani ɓangare. Misali kaman ƙatala ya kashe, amma ƙatala wannan ya yi ƙoƙarin kashe shi, shi ma ya yi ƙoƙarin kashe shi. A irin wannan abun kuma shi ake cewa faɗa. Jadala min duk da cewa shi asalin jadala dama ba a cewa jadalahu, sai dai a ce jadalahu fil asl. To wannan shine akan kuma.
Ƙofa ta buɗu. In fataha babu, ƙofa ta buɗu. Haka muke so a dinga kulawa sosai da kyau. Ƙofa ta buɗu. Ba mu iya haɗa biyu ba. In fataha babu, ƙofa ta buɗu. Kamar misali a ce kasara at-tilmizul qalama, almajiri ya karya alƙalami. To in kana so ka ce alƙalamin ya karye, ba ka so ka faɗi wanda ya karya shi. In akwai hikimar da take sawa ba sai ka faɗi wanda ya aiki ba, musamman in baka san wanda ya aikin ba. Kai dai ka zo ka tarar da alƙalami a kare, sai ka ce me? In kasara alƙalamu, sai ya zama kenan ya zama lil mutawa'a kenan. Kamar misali akwai kuma kalmomin aikin da asalin su a haka suke. Kamar misali mutum ya tafi ya ciratu, sai a ce in talaqa. Asali daga talaqa ne, ya saki abu, amma in talaqa shi ya ciratu da kansa. Kaga in fa'ala kenan. Sannan kuma akwai alifun da ta'un, sai a ce kaman fa'ala ne, sai a ce sai a kawo alifun a farko, sai a sa faɗin a karo na biyu, sai a ƙara ta, sai ya zama ifta'ala. Shi kuma ifta'ala idan aikin ya faru da kyau ƙwarai da gaske. Kamar misali a ce ƙaruba, ya kusanto. To idan kusantowar ta zama da gaske ne, sai a ce iqtaraba. An gane ko? A misali kaman a misali a Allah ya jinyata abu, i'talla ya jinyata shi dai, amma kuma sai dai a'alla daban, i'talla daban ta fuskar saƙon da za a iya fahimta. To wannan shine mazidun bi harfain. Akan kuma yi ƙari ma da harafi uku, kamar misali a ƙara alifun da sinun da ta'un. A taƙaice dai su hurufin ziyada ɗin nan guda 10 ne. Akwai sa, akwai a, akwai la, akwai ma, akwai ta, akwai wa, akwai na, akwai ya, akwai ha, akwai alifun. Yasa ake cewa sa'altumuniha, can a ɗin ta alhamza ne, sa'altumuniha. Wannan su ne hurufin ziyada, harafan da aka yadda ai ƙari su. Ba wai kai ne kawai zaka ga dama ka ɗauko harafin da ka so kai ƙari da shi, kai ƙari da shi ba. To idan muka dawo akan mujarrad, shi alfi'il mujarrad. Alfi'il mujarrad kala biyu ne. Akwai fi'ilin da tun da uwar shi ta haife shi harafai uku ne da shi. Akwai wanda kuma tun da uwar shi ta haife shi harafai huɗu ne da shi. To babu ba su da na uku kuma. Ko dai ya zama mujarrad thulathi ko ya zama mujarrad ruba'i. To shi mujarrad sulasi, duk mujarrad sulasi ala wazni fa'ala yake. Sai aka ɗau fa'un da ainun da lamun. Harafai nawa ne? Uku ko? To duk harafin da yake da kalma da duk kalmar da take da harafi uku, in dai ta fi'ili ce, to ana in aka zo wajen fashin baƙi, shine analysis kenan, morphological analysis, ko ka ce ma grammatical analysis. In an zo fashin baƙi na tasrifi, shine muke cewa at-tahlilus sarfi. To ana ba su suna na aro, sai a ce harafin farko sai a ce shine fa'ul kalima, harafi na biyu sai a ce shine ainul kalima, harafi na uku sai a ce lamul kalima. Sai ya zama yanzu idan ka ɗauki jalasa, me fa'un ɗin jalasa? Jimun. Me ainun ɗin jalasa? Lamun. Me sinun ɗin jalasa? Sinun. To sai suka ce shi mujarrad, alfi'il mujarrad sulasi, ƙofofi uku ne da shi, amma duka ƙofofin ana la'akari da bambancin ainul kalima ne. Akwai sanda ainul kalima take zuwa da fataha, akwai sanda take zuwa da kisra, akwai sanda take zuwa da dhamma. Da haka ko dai ka same shi ala wazani, ala babi fa'ala, ko ala babi fa'ila, ko ala babi fa'ula. An gane? Ko mu ce wazani, mu ce ma'auni, fa'ala, fa'ila, fa'ula. A bani misalin fi'ili mai harafai uku wanda aini ɗinsa take maftuha, kamar nasara, ko kaman kharaja, kaman daraba, ko kaman ƙala, tunda wannan wawun ce, ƙawala ne asali ya koma ƙala, za mu zo a ilal insha Allah. Kamar fataha, kamar daraba da an ce an fiye kawo tashin hankali a nahawu. To a kawo min misalin wanda yake da aininsa take maksura, kaman fariha, ko kaman hasiba, ko kamar me?
Eh? Fariha da hasiba, sai kuma me? Nadima, in mutum ya yi ladama. Idan mutum ya taɓe fa sai a ce me? Khasira. To kun ga misali wannan sai a ce ainihu maksura. To a kawo min wanda yake da rufu'a da dhamma a aini ɗinsa. Eh? Kaman karuma, kaman me? Azuma, ko? Kaman me? Eh, kabura. Amma idan ya zama girman na ma'ana ne, ba girma na jiki ba. In girma na jiki ala wazani kabira ne. Amma girma na ma'ana ala wazani kabura ne. Don haka zaka ga dukkansu kusan suna ɗaukar saiti a ma'ana masu fa'ula. Yasa zaka ga an ce kabura maqtan. Kaga maqtan ai ba wani abu ne da physical da ake ganin sa ba. It's invisible, sai dai a ji ma'anarsa. Kaburat kalimatan. A kalimatan ɗin nan ai hala kauniha kalimatan ko tamyiz ko hal. Amma in girman jiki ne shine wanda yake zuwa ala wazani fa'ila yaf'alu, wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Ta'allaqtu Layla wa hiya dhati dhu'abatin wa lam yabdu lil atrabi min thadiha hajmu saghirain nar'a al buhma ya laita annana ila al yawmi lam nakbar wa lam takbar al buhm ko baham. Kaga lam nakbar inji Majnun Layla. Sai na so Laila tun tana ƴar ƙarama. Tun ana ɗaure mata gashi, a yi mata tuntu a baya, a yi mata kalba ko a mata shuku, tun a lokacin nake santa. Wa hiya zati dhu'abatin wa lam yabdi lil atrabi min sadiha hajmu. Da ita ma da sa'anninta duk ba su fara ƙirgen dangi ba. Saghirai ne, ni da ita tun muna yara nake santa. Ya laita annana ila al-yawmi lam nakbar. Ina ma dai har yanzu ni da ita ba mu girma ba. Wani irin girma ne? Na shekaru da girman jiki. Walam takbaril bahamu. Ina ma dabbobin ba su girma ba, mu ci gaba da zuwa kiwo muna soyayya mu, amma yanzu an raba mu bayan mun girma. To, ala kulli hal, wayannan abuwab ɗin guda uku, da fa'ala da fa'ila da fa'ula, kowanne yana da auzan, ko kuma wayannan auzan ɗin guda uku kowanne yana da abuwab. Duk fi'ilin da yake da ala wazani fa'ala, to in ka zo mudari'insa zaka ga ko dai ya zama ainuhu fil madi maftuha wa ainuhu fil mudari maftuha. Kamar misali, kamar zahaba, yaya mudari'insa yake? Wasalin haɗin nan yana canjawa? Kamar misali fataha, me mudari'insa? Yaftahu. To amma akwai wanda shi kuma madi ɗin nasa ne ainin take maftuha, amma in an tsallaka mudari'i sai ta koma maksura. Kaman daraba, yaya kake cewa a mudari'insa? Kaga ra ɗin ta tashi daga fataha ta koma me? Kisra ko? Sai a ce to wannan babin daraba ne. Daraba yadribu. To akwai kuma wanda yana nan madi ɗinsa maftuh, amma mudari ɗinsa ya zama madmum, kaman kharaja yakhruju, nasara yansuru. To kaga kenan a maftuhul aini fil madi muna da abwab guda nawa? Guda uku. Sai a ce babin a fataha yaftahu, da babin nasar abin nan daraba yadribu, da babin nasara yansuru. Muna da abwab guda uku. Sai mai kisra shi kuma, shi ma yana da abwab guda biyu. Shi abin da baya ɗauka dhamma, saboda kisra da dhamma ba sa ga maciji. To yana da maksurul aini fil madi, maftuhul aini fil mudari. Kaman fariha, ka bani mudari'in fariha. Ka gani maksur fil madi, amma me fil mudari fa? Maftuh. Dariba, daraba, abin nan fariha yafrahu. Hasiba, me mudari'inta? Eh, ya hasabu ko ya hasibu? Wanne ake karanta da shi a Qur'ani? Ya hasibuna al-ahzab, ya hasibuna al-ahzaba ko yahsabuna al-ahzaba? To a nan akwai ƙura, amma dai bari ku ji ta duk da ba mu zo ba. Ita ƙurar shine abin da yake ƙiyasi na hasiba shine ala wazni fariha ne. Kuma shi Larabawa suke, amma Quraishu Wanda su ne afsahul arab, to su kuma Quraishi su kuma kisra suke masa. Ala wazani khasira, abin nan ala wazani fa'ila yaf'ilu. An gane? An gane ko? Dan ko manzo Allah sallama a maganarsa fa'ila yaf'ilu yake yi akan hasiba. Domin ya zo a cikin Sunan Abi Dawud a hadisin Wafidu banil Muntafiq. Manzo Allah sama ya sa aka yanka akuya, sai ya ce la tahsiban, mai ruwaya sai ya ce walam yaqul la tahsaban anna dhabahnahu li ajlika, la tahsiban, bai ce wala tahsaban ba. Wannan sai nuna tun manzo Allah sama Qurashi ne. To shi yasa Qur'ani ya zo da gaba ɗaya biyun. Ya zo da kisra a mudari, ya zo da fataha ƙira'atan. An gane ko? Shi yasa Nafi'ul Madani da Ibn Kasir al-Makki da Ibn Ala al-Basri da Aliyu Kisa'i su suke karantawa da ya hasibu in ya zo a mudari'insa. Amma su sama'an ne, ba su yi shi a ƙiyasi ba. Shi yasa Imam Shatibi a cikin Shatibiya yake cewa wa yahsabu kasru sini mustaqbalan sama ridahum wa lam yatba' qiyasan mu'assala. Wa yahsabu, fi'ilin yahsabu, kasaru sini, ana yi wa sinin din kisra mustaqbalan in ya zo da ma'anar mudari, shine mustaqbalan. Su waye suke haka sama? Su waye ahlu sama? Fi Nafi'in wa Fatal Ala wa Makkin ko? Su ne ahlu sama, su ne suke cewa ya hasibu. Ridahum, me waye mai ra'un? Abach, dahas, hutti, kalim, nasa, fadaq, rasad. Rasad kaga Kisa'i kenan da makarantansa. To kaga sama ridahum, ahlu sama da kuma al-marmuz lahu bira shine Kisa'i. Su ne suke yin kisra. Walam yatba qiyasan, a wannan qira'ar shi fi'ilin hasiba bai bi qiyasin sa ba. Me qiyasin sa? Hasiba yahsabu ala wazanin nadima yandamu, khasira yakhsaru, fariha yafrahu. To a nan sai bai bi qiyasi ba mu'assala, wanda shine asalin ka'ida ya bi qiyasi. Amma tunda an ji sama'an kuma ya tabbata a qira'a, kamar yadda As-Samin al-Halabi yake cewa idan qira'a ta tabbata to ta zama hujja. To balle ma kuma gashi afsahil arab shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gashi haka yake. Amma misali in ka ji lughatu Tamim, in ka ji lughatu Tai, in ka ji lughatu Azd da sauransu, ko a waƙa lughatu Hudail, in dai ya zo a haka zaka ga suna. Yanzu ka bibi duk waƙa inda hasiba ta zo, in ba Quraishi ba, to zaka ga in an tashi ya hasibu ake, ya hasabu ake a kiyasi ake tafiya. An gane ko? To kaga fi'ili mudari yana da babi biyu: babin fariha yafrahu shine fa'ila yaf'ilu, da babin hasiba din amma a waccan ma'anar fa'ila yaf'ilu. Kamar to kaga mun samu abuwab guda nawa kenan? Biyar ko? Uku a can, biyu a nan. Sai na uku kuma shine madmumul ayn fil mudari, shi kuma gaba ɗaya babi ɗaya ne da shi. In dai madin sa fa'ula ne, to mudari'in sa ma dole ya fa'ulu ne, baya ɗaukar fataha, baya ɗaukar kisra. Kamar misali nasura yansuru, azuma ya'zumu, karuma yakrumu. Sai dai in wajahi biyu ne da shi ko kuma fi'ilin guda biyu ne. To a nan bari in tsaya da misalin haka mu ji me malam yake cewa a nan. Abinda malam yake cewa shine abwabul mujarradi. Akwai babun nasara yansuru. Nasara yansuru. Nasara ɗin nan in za mu yi tahlilin sa ya za mu ce? Maftuhul aini fil madi. Yansuru sai mu ce kuma me? Madmumul aini fil mudari. Ɗaya kenan. Sai na biyu daraba yadribu. Shi kuma daraba yadribu fa ya za mu ce masa in za mu yi tahlilin sa? Maksuril aini fil madi, sai mu ce me? Maftuhul aini fil madi, maksurul aini fil mudari. Sai kuma fataha yaftahu, shi kuma fa maftuhul aini fil madi wal mudari. Kaga ya gama da na farko, da mujarrad na farko ko? To sai kuma fariha yafrahu, shi kuma ya za mu ce masa? Maksurul aini fil madi wa me? Wa maftuhul aini fil mudari. Sai karuma yakrumu, shi kuma ya za mu ce masa? Aini fil mudari.
Sai hasiba yahsibu, amma a lughati Quraish. An gane? Qiyasan, ai sama'an kai. Shine sai mu ce me? Maksurul ayn fil madi, maksurul ayn fil mudari. To sai na bakwai, misali na bakwai yake cewa zam'an, zam'an, haka ne ko akai? Tam'ana yutam'inu. Ma ma'ana tam'ana? Ya sanya masa nutsuwa. Yutam'inuhu, yana sanya masa nutsuwa. To wannan tam'ana harafai nawa ne da shi? Ɗa da ma da a da na. Kaga harafai huɗu ne. Wannan ya zama mujarrad ne amma ruba'i. To mudari'insa kuma yutam'inu, sai zama fa'alala yufa'lilu, fa'alala yufa'lilu, sai zama maksuru ma qabla al-akhir ko akhir, harafinsa na kusa da ƙarshe maksur ne. Wannan shi kuma babinsa guda ɗaya kenan. In ka haɗa zai baka babuka shida a babul mujarrad, guda shida ne. Maftuhul ayn fil madi yana da uku, maksurul ayn fil madi yana da biyu, madmumul ayn fil madi yana da ɗaya, ruba'i yana da ɗaya. To sai ya ce ku duba ku gani a nan: al-af'alul madiyatu sittatu al-ula thulathiyatun mujarrada. Wayannan harafai guda uku, guda shida na farko, dukkan su sulafiya ne, ma'ana harafai uku ne da su, da nasara da daraba da fataha da fariha da karuma da hasiba, kowanne harafai uku ne da shi. Wa awwalu kullum minha maftuhun. Zaka ga babu matsala akan harafin farko. Harafin farko tun da aka halicce shi da fataha yake zuwa, ko? Yawwa, sai yake cewa amma thanihi, amma in ka matsa ka koma harafi na biyu, fa huwa imma maftuhun, ko dai ka gan shi maftuhun kama a nasara da daraba da fataha, wa imma maksurun kaman a fariha da hasiba, wa imma madmumun kamar a karuma. Yu'khadhu min al-amthilati anna al-harf ath-thani fi al-madi idha kana maftuhan. Dan haka a cikin wannan misalai za mu gane cewa idan harafi a cikin fi'ili thulathi ma fi'ili madi thulathi, idan harafin ainun din harafi na biyun ya zama maftuhan, mai fataha ne, kana hadha al-harfu fil mudari madmuman aw maksuran aw maftuhan. In an kowa mudari'i, to ko dai ya zama madmuman kamar yadda yake a nasara yansuru, ko kuma ya zama maksuran kamar yadda yake a daraba yadribu, ko kuma ya zama maftuhan kamar yadda yake a fataha yaftahu. Wa in kana thani fil madi maksuran, amma idan kisra ce da shi a madi, to kana hadha al harfu fil mudari madmuman. Yake cewa fa inna hadha al harfa yakunu fil mudari maftuhan aw maksura. To a mudari'i kuma zai iya zama ko maftuhan ko maksuran, ka inda ya zo a maftuhan kamar yadda yake fariha yafrahu, inda ya zo a maksuran kamar yadda ya zo a hasiba ya hasibu fi ma sumi'a min Quraishin. An gane ko? Wala yakunu madmuman, ba inda zaka ji an ce hasiba ya hasubu, ba zai yi ba, ba a yin haka. Wa in kana thanihi madmuman, kana hadha al-harfu madmuman fi mudari'ihi laysa ghayr. Amma idan kaga wato harafin sa na biyu madmuman ne, to kaman a karuma, to mudari'in sa ma dole madmuman ne, ba a samun maftuhan ko kuma maksuran. Baka cewa fa'ula ya fa'alu ko fa'ula ya fi'ilu, zai zama yayi nauyi a baka. To shine a nan sai ba mu misalin da muka faɗa a nan. To wa'annan abin da za mu ɗauka a nan na fa'ida shine wa'annan su ne abwab ɗin da suka fi shahara. Yawanci maftuhul ayn fil madi ana ɗora shi akan ma'aunin fataha ne, madmum fil mudari'i ana auna shi a matsayin nasara ne, maksur ana auna shi a ma'aunin daraba ne, sai a ce ala babi daraba. Ko tafsiri ake maka ko bayani dan a ɗora ka akan saitin yadda zaka furta, shine ake cewa the manner of articulation, ko kuma yanayin yadda ake articulating, yadda ake furta harafin, ga yanda ake yi nan. To shine sai ya ce ammal mithalu as-sabi'u, amma idan ka kalli misali na bakwai, faruba'iyyun mujarrad, kamar tsam'ana, fi'ili ne ruba'i mujarrad wanda ba ƙari a jikinsa. Walaysa lahu ma'a mudari'ihi illa sura wahida, sura ɗaya ce da shi a mudari'i, wahiya dammu harfil mudari'a, harafin mudari'in ya zama mai rufu'a ne, kamar tsam'ana, sai a ce ba za a ce ya tsam'inu ba, sai a ce yutam'inu.
Wa kasaru ma qabala al-akhir, ma qabala akhir al-mudari. Sannan harafin ƙarshe sai ka dawo na kusa da shi na bayansa, sai ka masa kisra. Kamar misali a ce daharaja. Ina ma'anar daharaja? Ya tattara abu ko? Kamar yadda ke cikin hadisin Huzaifa na amana, ka jamrin daharajtahu ko? To misali in za a mai da shi fi'ili mudari'i fa, sai kai wa ya'ul mudara'a din dhamma, sai ya ce yu da. Me harafin ƙarshe ba jimin ba? Wanne ne na kusa da ƙarshe? Ra'un ko? Sai kai mata kisra, sai ya zama mai yudahriju. To in Allah ya makkana maka gane wannan logar, to da zarar harafi ya taho maka zaka tuno ka'idar, sai ka furta ta daidai. Shi yasa sai kaga wani lokaci, musamman abin takaici, kaga du'at suna raddi, raddi fa mutum yake yi ko yana karatu na tahaddi, amma abin takaici da kaico sai kaga ya ce yudaharaju, saboda me? Sarfin bai zauna masa a baka ba. Dole ka bi a hankali, musamman wa'annan abuwa, wannan mabadi din. In Allah ya makkana maka su, sai ka ji larabcin naka yayi daidai, ya miƙe, ba za ka dinga bankaura da hauragiya da shirme ba. To ga ƙa'ida nan, sai yake cewa alfi'il mujarradu qismani, thulathiyun wa ruba'i. Fi'ilin da ba a yi masa ƙari ba kala biyu ne, in ma dai ya zama asalinsa harfai uku ne da shi, ko ya zama harfai huɗu ne da shi. Fathulathiyyu, wanda yake da harfai uku, lahu ma'a mudari'ihi sittatu abwabin wa hiya, wanda yake da harfai uku to zaka ga yana da ƙofofi guda shida, wato in aka mai da shi mudari'i: uku a mai fataha, biyu a mai kisra, ɗaya a mai rufu'a ko damma, ɗaya kuma a ruba'i. An gane ko? Nasara yansuru, daraba yadribu, fataha yaftahu, fariha yafrahu, karuma yakrumu, hasiba yahsibu. Ba guda shida ba kenan? Amma ruba'iyu, amma shi kwa ruba'i almujarradu falahu wazanun wahidun, wa huwa an yakuna mudari'uhu madmum harf almudari'ati maksura ma qabla al-akhir. Sai ay wa ya'un harafin mudari'in ay masa rufu'a, sannan kuma a zo a yi harafin kusa da ƙarshe damma. To a nan gashi ya ba mu aiki, mu lura da kyau. Yace bayyin baba kulli fi'ilin min al-af'al al-atiya. Tare za mu yi wannan aikin. Zai kawo mana ayyuka, sai ya ce ka faɗi wannan aikin a wani babi za a riskar da shi. To a nan ne zaka tara jari. Jama'a, me mudari'insa? Ya jima'u. A wani babi yake kenan? Fataha yaftahu. Ku riƙe wa'annan ma'aunan. Malam Abba, hadda ku fa, kai da Malam Muhammadu, ku lura da kyau sosai, sai abin da ya zama tilas. Shi ma mai baccin nan ko a mafarki ma gana da shi. Yauwa. To don haka jama'a ya jima'u a wani babi yake? Fataha yaftahu. Sarafa, me mudari'insa? Yasrifu. Me ma'anar sarafa? Eh, yawa, ya juyar da. Shi asalinsa yana zuwa ne da ma'anar ta'addinsa, ya juyar da. Yasrifu ko ala wazani me kenan? Eh, daraba, ala wazani daraba. Qabila, ya karɓa. Me mudari'insa? Yaqbalu. Ala wazani me kenan? Fariha ko? Sahula, lamarin yayi sauƙi. Me mudari'insa? Yashulu. Ala babi me? Eh, karuma. Zahaba yadhhabu, ala babi me? Fataha. Sa'uba yas'ubu, ala babi me? Eh, karuma. Ghadiba yaghdabu, ala babi me? Fariha. Laqiya yalqa, ala babi me? Fariha yafrahu. To a nan sai yake cewa nan hatil madi li kulli mudari'in mimma ya'ti. Yanzu zai kawo maka fi'ilai mudari'i, fi'ilai mudari'ai, yana so kowanne ka kawo madi ɗinsa, sai kuma ka faɗi ƙofofinsa. Wa za arba'ata af'alin fi jumla mufida, ko muna so ka zaɓi huɗu a cikin su, ka haɗa mana magana da su. Yarsumu, menene madinsa? Eh, rasama dai ko? Ina ma'anar rasama? Ya zana. Yarsumu.
Yana zana ala babu me kenan? Eh, nasara. Barakallahu fikum. To yaksiru, me ma'anar yaksiru? To me madinsa? Kasara ko? Ala babu me kenan? Daraba. Yas'alu, me madinsa? Sa'ala. Kaga ala babu me? Fataha yaftahu. Yamshi, ala babu me? Masha ko? Kaga ya zama me kenan? Daraba yadribu. Yashkuru, ala babu me? Shakara. Ala babu me? Nasara ko? Yaghfiru, ala ba me madinsa? Ghafara ko? Qul lil ladina amanu yaghfiru ko? Yaghfiru, ghafara yaghfiru. Kaga wani sai ce yaghfuru, in yazo karantawa a littafi ba wasali sai ce yaghfuru. Yaghfiru, yaghfiru liman yasha. Ghafara yaghfiru, ala wazani me kenan? Nas daraba yadribu ko? Yanzilu, ala babi me? Me madinsa? Nazala. To ala babi me? Daraba yadribu. To yanzu idan ana so a haɗa jumla da guda huɗu a nan, ya za mu ce kenan? Yaro yana zana gida, ko yaro yana zana bishiya, sai mu ce me kenan? Yarsumul walada wa yarsumul waladu ash-shajarata. To a haɗa mana da yaksiru kuma. Eh? Yaksiru al-muallimu al-qalama, amma dai bai kyauta ba. Yas'alu at-talibu as-su'ala ko ash-shaykha. Eh, ko yas'alu al-muallimu at-tullaba. Yamshi fa? Yamshi at-tajiru ila as-suqi. Yashkuru fa? Yashkuru al-mu'minu rabbahu. Yaghfiru fa? Yaghfiru Allahu adh-dhunuba. Ya'zumu fa? Ya'zumu ithmu adh-dhanbi fi Ramadan. Ko? Yanzilu, yanzilu Allahu al-matara. To sai nan yace udhkur mudari'a kulli fi'lin mimma ya'ti thumma da'ahu fi jumla mufida. Wayannan kuma ga madi ya kawo, a mai da su mudari'i. Tarjama da farko dai sulasi ne ko ruba'i ne? Ruba'i ne. Tarjama, ina ma'anar tarjama? Da Hausa ya zamu ce tarjama? Eh? Ya fassara, amma Hausa gwaranci ce tunda fassarawa Larabci ne shi. Ku ne Sakkwatawa, ku ne za ku kawo mana cikakkiyar Hausa. Kuma na ji Sakkwatawa suna fassara, suna faɗar kalma mai kyau ta Hausa nan. Ya fasa baƙi, ai fasa, a fasa kalma ta koma asalin ta ai ne fassarawa ko? Baka ce min ya tarjama, an ka ce ya tarjama zan ce kai ɗan Kano ne. Ko ma ba zazzage, kaga ashaddu halan kenan. To me mudari'in tarjama? Yau wato idan za a maida ruba'i mudari'i ya ake masa? Harafin mudari'in wani wasali za a yi masa? Rufu'a. Harafin kusa da na ƙarshe fa me za a yi masa? Kisra. Kaga wannan shine logar. Sai mu ce me kenan? Tarjama, sai a ce me? Yutarjimu. Kharaja sai a ce me? Yakh. Yawa da kisra ne ko da dhamma? Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi. Haka ne ko? Yakhruju. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce yakhrujuna min al ajdasi. Kaza ce yakhrijuna, yakhrujuna min al ajdasi sira'an. Shariba, me mudari'in sa? Yashrabu. Fasuha, idan ya zama ya zama yana faɗan abu dalla dalla sai a ce me? Yafsuhu. Daharaja yudahriju. To kowanne zamu iya haɗa masa jimla. Sai ce kam suratan lil madi idza kana al mudari madmum ath-thani.
Idan madi ya zama idza kam suratan lil madi idza kana mudari madmum ath-thani. Idan mudari'i ya zama ainin sa madmuma ce, to sura nawa ce da madinsa? Kam suratul lil madi idza kana al mudari madmum ath-thani. To ka ko dai ya zanto maftuhal ain saboda muna da babin nasara yansuru, ko kuma ya zama madmum al ain saboda muna da babin karuma. Kowannen su madmum al ain ne mudari ɗinsa. Ana samun na uku? Ba a samun na uku. Kaga a maftuhal ain fil madi ne da madmum al ain fil madi ake samun madmum al ain fil mudari. Wa kam suratan lahu idza kana al mudari maftuh ath-thani. Idan ko mudari'in maftuh ath-thani ne, shi kuma sura nawa ce da shi? Sura biyu. Ko misali a madi muna da fa'ala yaf'ulu, ko ba haka ba ne ba? A misali fa'ala kam idan kana mudari maftuha, muna da fa'ala yaf'alu babun fataha yaftahu, ko a mudari ma ko muna da nasara, muna da fariha yafrahu. Ma'ana yaushe ne ake yi wa mudari'i aini ɗinsa ake mata fataha? Sai ka ce in ya zama maftuha al-ain fil madi a babun fataha, ko in ya zama maksur al-ain fil madi a babun fariha. An fahimta? Mathil li jami'i dhalika fi jumla tamma. Wannan duka za a iya kawowa, wannan sai a je a duba a aikin. Kawwin khamsa jumalin, kayi kalmomi guda biyar, tashtamilu kullum minha ala mudari'in min babi nasara wa daraba wa fataha wa fariha wa karuma ala tartib. Wannan sai a je da Allah a duba shi ayi. Bari mu mana sharhin wannan baitukan. Ishrah al baitayn al atiyaini wa bayyin kull babi kull wa bayyin baba kulli fi'lin minha. Ga wasu baituka sai yake cewa: لو عرف الإنسان مقداره لم يفخر المولى على عبده، أمس الذي مر على قربه يعجز أهل الأرض عن رده. لو عرف الإنسان مقداره لم يفخر المولى على عبده. Bari ba ku wata fa'ida. Da yawa daga cikin ƙwari a Larabci a yau da kuke ganin sun tara mahfuzatu na baituka, yawancinsu ba a cikin dawawin ɗin masu baitukan suka haddace. So fil ghalib a irin waɗannan amsilan ne kawai mutum daga ya haddace su sai ya riƙe. Wani yau da gobe sai ya gamu da ƙasida, sai ya ce ashe ƙasidar wane ce, sai ya ƙara riƙewa. A haka sai ya ga mutum ya haddace baiti ya fi 10,000. To yadda yake yi shine duk babi sai ya haƙƙaƙe shi, ya haƙƙe amsilansa, sai kaga shikenan baituka ba sa bashi wahala. Yau da gobe kuma sai kaga kowane baiti ma yana iya fassara shi, musamman in yana ci gaba da karatu. Law Arafa al-insanu miqdarahu, da mutum ya san matsayinsa da Allah ya ajiye shi a matsayinsa, lam yafkharil maula ala abdi, to da ubangida ba zai yi wa bawansa alfahari ba, tunda duk asalin dai daga Adamu ake da Hawwa'u, duka asalin daga gudan maniyi ne, kuma duka dai ƙarshe mushe zaka koma a binne ka. Amsil ladhi marra ala qurbihi, kaga duba jiya fa da ta huce, jiya jiyan nan ta huce a kusa kusa, ya ajizu ahlul ardi an raddi, duk duniya ba za a iya dawo da jiya ba. To in ko ba ka iya dawo da jiya ba, to kurin me za ka yi? Haka ba maganar kai kuri. To in aka tafi gaba za a ga ya ba da amsa akan waɗannan abubuwa. Da wannan ne sai ya zama mun gama da batun al.